Kwamandan Rundunar Tsaron Bada Kariya ga Fararen Hula a Najeriya, wato Civil Defense, shiyar jihar Adamawa, Idris Dahiru Bande, ya kirayi jami'an rundunar da su kasance masu gudanar da ayyukansu bilhaƙƙi da gaskiya da kuma nuna ɗa'a domin samun ci gaban rundunar da ma ɗaga martaban rundunar baki ɗaya. Kwamandan ya yi wannan kira ne a lokacin da yake ƙarawa jami'in rundunar, wato Abubakar Abdulkadir Mayos, girma Corps Assistant na biyu zuwa Corps Assistant na ɗaya, wanda kuma an ƙara masa girman ne sakamakon mayar da jakar wata maniyyaciya daga jihar Taraba ya yi bayan ya tsinci jakar, kuma jakar na ɗauke da dalan Amurka 500 da riyal na Saudiya 300, kwatankwacin kuɗin Najeriya 850,000. Kwamanda Idris Bande ya ce an ƙara wa Mayos ɗin girma ne bisa amincewar kwamandan rundunar na ƙasa, Ahmed Abubakar Audi, inda ma ƙarin girman ya fara aiki nan take daga watan Janairun wannan shekara.
Honesty. Honesty is not just about telling the truth. It is also about living about it. It is about making the right choice, even when no one is watching. It is about having the courage to speak up, the integrity to act fairly, and the humility to admit mistakes as well. Today, we recognize CA2 Abubakar Abdulkadir Mayos, not only for his achievements, but for the way he has earned the trust and respect of everyone around him, and at the same time, projected the good image of the Corps to greater heights. In a world where shortcuts are tempting and appearances can be deceiving, CA2 Abubakar Abdulkadir Mayos has demonstrated to be a person of principles, steadfastness, transparency, and sincerity.
Malam Ahmed Usman shine wakilin hukumar aikin hajji ta ƙasa a jihohin Adamawa da Taraba, ya yaba wa rundunar bisa wannan ƙoƙari da ta yi, wanda hakan zai ƙara wa jami'an ƙwarin gwiwar gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
Here to actually represent the common and the National Hajj Commission of Nigeria to actually come here to witness the upgrading of our staff who exhibit a very good character during the Hajj operation 2025. Actually, he deserves such commendation from his organization. It is a wonderful, actually, it's a wonderful promotion that he has given, I mean, at this morning. Actually, we find that it's not everybody that will come find such a money and return it to the owner.
Shi ma Abubakar Abdulkadir Mayos ya bayyana godiyarsa dangane da wannan ƙarin girma da aka yi masa, inda ya ce aikin rundunar ita ce kare haƙƙin al'umma.
I'm very grateful, sir. I'm very, very grateful, sir, to the Almighty Allah Subhanahu wa Ta'ala who give me the opportunity to do these wonderful things in life.
Baya ga ƙarin girma da aka yi wa Mayos ɗin dai, rundunar ta ba shi tukuicin ₦100,000.